Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa a gare su.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Kukan Kurciya. Shirin da kan yi tsokaci kan al'amuran da suka shafi tsaro, tattalin arziki, zamantakewa, siyasa da kuma sauran ɓangarori na rayuwar yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za mu duba batun ƙalubalen tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da kuma kullum ke ƙara haddasa fargaba da tsoro a zukatan mazauna wannan birni. Tare da ni domin tattauna wannan batu ina tare da masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda zai mana fashin baki da kuma wato yin tsokaci dangane da mafita. Dokta, barka da zuwa.
Malam Kaina, barkanmu da wannan lokaci, masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka.
Idan muka duba yadda sha'anin tsaro a nan birnin Abuja kullum yake ƙara taɓarɓarewa. Mutane na cewar abin na da ban tsoro. Dokta, a baya bayan nan kusan a dukkanin sassan yankunan birnin nan babu ranar da za a wayi gari ba tare da samun rahoton an sace mutane ba ko an halaka mutane ba a kusan dukkanin ƙananan hukumomi guda bakwai da suke cikin birnin nan. A nan abu na baya da ya fi jan hankalin mutane shine abin da ya faru a ƙaramar hukumar Bwari da ke kusa da Abuja ma, inda aka sace iyalai daban-daban a kuma ɓangarori daban-daban. Kaga iyalan su Alhaji Mansuru Alkadiri, an ɗauki masa yara mata guda biyar da shi kansa. Daga bisani aka sako shi, aka ce ya je ya haɗo naira miliyan 60. Saboda gaza kai kuɗin wannan fansa da aka yi, sun kashe 'yarsa Nabiha, wata ɗaliba ce a jami'a. Sannan bayan wannan akwai tsohon shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Kau a yankin ƙaramar hukumar Bwari ɗin. Shi ma kaga an ɗauke shi da iyalansa gaba ɗaya, har ma da ɗan gidan sarkin garinsu, mai garin Kau ɗin kenan, hakimin garin, da amaryarsa, wanda auren dududu yanzu ko sati ɗaya bai yi ba. To shi ma ɓangaren shi wannan mutumin an ce shi kuma ya je haɗo naira miliyan 20. Bayan nan an shiga wani rukunin gidaje a nan Dutsen Alhaji.
Saukale.
Saukale, shi ma ɗaya mutane. Bayan nan abin da ya gashi nan gashi nan kusan kullum abin da ke faruwa kenan. Dokta, a mahanga irin ta tsaro, ya kuke kallon wannan ƙalubale ne?
To bayan godewa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma roƙon shi ya ba mu jagoranci wajen faɗar abin da yake na daidai kuma wanda zai amfanar. Wato ita wannan matsala ta tsaro ta birnin tarayya Abuja, ai daidai take da sauran matsaloli na tsaro a sauran sasanni na ƙasar Najeriya. Domin ba wani abu ya kawo ta ba illa abubuwa guda shida. Abu na farko shine sakaci daga shugabanni. In na ce shugabanni, ina nufin shugabanni waɗanda suke da madafun iko, wanda suke da iko na su ce a yi ko su ce a bari. Abu na biyu, akwai tangarɗa na ƙarancin jami'an tsaro. Abu na uku, akwai matsala na mu'amalar jami'an tsaro da al'umma, domin zaman doya da manja ake ko kuma zaman mage da ɓera ko zaman wato akuya da kura. Kaga ba za a zauna a guri ɗaya ba. Abu na huɗu shine wato matsalar ƙarancin su kansu ma'aikata da kuma hanyoyin da suke bi wajen aiwatar da ayyukan da suke yi. Sakamakon matsala ta biyar wacce ita ce ta haifar da haka shine matsalar cin hanci da karɓar rashawa da kuma burace-burace da ƙaunace-ƙaunace na ganin cewar kowa yana son sai ya azurta kanshi, saboda mun zo a wani zamani wanda kowa abin da ya ɗauka a rayuwa shine in bai samu kuɗi ba shi ba mutum ba ne, ko kuma in baka da kuɗi ba a ɗauke ka mutum ba. Sannan abu na shida wanda shine na ƙarshe, wato hanyoyin da ake bi wajen tattara bayanan sirri hanyoyi ne waɗanda suke marasa iyaka, kuma hanyoyi ne waɗanda suke masu yagaggun riguna da huje-huje a jikinsu. Sakamakon cewar kai da ka zo ka kawo bayanin sirri ga jami'an tsaro, su ne kuma za a samu a cikinsu Wasu za su zaga su gaya wa su waɗancan masu aikata laifi. Ai wane ne ɗan gidan su wane mai shago a guri kaza, ma'aikacin guri kaza, ga irin babur ɗin shi, ga irin motar shi, ga ma hoton shi, ga wane ne. Su za a bayyana wa kadin bayanan cewar a kanka, don haka kai za ka zama, za su zama barazana a gare ka. To sakamakon wannan ya sanya wannan matsala take zama ruwan dare, duk da yake an gaza a ɗauki matakin babu sani babu sabo akan waɗanda aka samu suna da hannu.
To amma
Saboda sau da yawa za ka ji an ce an kama, daga nan ka daina jin labari.
Yanzu doctor, bari mu mai da hankalinmu akan birnin Abuja. A ka'ida, garin da aka ce babban birnin tarayya ne, ana tsammanin ya fi ko ina tsaro a cikin ƙasa.
Haka ya kamata.
Idan muka ɗauki shi wannan yanki na Bwari, a jiya na je wurin, a can ma na ini. Kaga akwai babban barikin sojojin sama, NAF base a wurin, NAF camp. Akwai barikin sojojin ƙasa, musamman kuma zaratan sojin da suke tsaron fadar shugaban ƙasa, Guards Brigade. Akwai cibiyar horar da jami'an tsaron farin kaya ta Najeriya, wato National Institute of Security Studies a wurin. Akwai cibiyoyin tsaro iri-iri a wurin. Kafin ma ka shiga cikin garin Bwari, irin yadda za ka ga an jibge jami'an tsaro a hanyar shiga garin, kai ka san garin ba na wasa ba ne. Amma duk waɗannan abubuwan, me yasa abubuwan da suke faruwa?
Akwai magana. To, kamar yadda wato akwai abubuwa da suka faru a baya. Na farko, na bayar da bayanai ga hukumomin tsaro ta kafafen yada labarai da kuma ta wasu kafafe na sadarwa dangane da abubuwan da suka sha kasancewa a yankunan da ya shafi tsakanin ita Bwari ɗin zuwa Ida. Ida wani gari ne wanda yake daga cikin iyakokin birnin tarayya Abuja da jihar Neja da kuma wato jihar Kaduna. Wanda yake da alaka da yankunan Kagarko da kuma yankunan yake da alaka kai tsaye da yankunan Falwaya da Kamfani da sauran makamantansu da kuma sauran sasanni. To gazawar gwamnati na samar da yanayi na inganta mu'amala a tsakanin al'ummun waɗannan yankuna. In ka ɗauki misali Gwagwalada zuwa Lambata, idan ka ɗauki Gwagwalada zuwa Kwali, akwai ratsi wanda ya ratsa yake haɗa jihar Nasarawa da kuma wato ita birnin tarayya Abuja da jihar Niger. In ka ɗauki yankin Abaji da Ruboci, akwai yanki wanda ya haɗa Nasarawa Toto, shi ma na yana haɗa jihar Kogi da jihar Niger, jihar Kogi da jihar Nasarawa da kuma birnin tarayya Abuja, wanda kuma hanya ce wacce take bullowa ta haɗe da yankin Karshi wanda yake haɗuwa da Maraba, wanda shi ma nan iyaka ce tsakanin jihar Nasarawa da kuma ita wato jihar a birnin tarayya Abuja. Sannan idan muka dubi gurare irin su Sabon Wuse, irin su Karfe bayan Zuma Barak da su Gauraka da sauran waɗansu gurare wanda suke da alaƙa da kusanci da Suleja da ita kanta Suleja ɗin da Dikko, gurare ne waɗanda ake shige da fici, ana yin mu'amaloli da dama ba tare da kana da wadatattun jami'an tsaro waɗanda suke sa ido suna bin diddigin menene ake yi, waye ya zo, ina za shi da sauransu. Sannan na biyu, matsalar wato hijira da ake samu daga gurare waɗanda ake fama da matsalolin tsaro da kuma zuwa birnin tarayya Abuja, saboda ganin cewar hedikwatar ƙasa ce, kowa yana towa kamar a nan ne arziki yake, kowa yana ƙoƙarin ya zo ya zagaya, ya ƙoƙarin ya samu abin da ya samu. Sannan na uku, gazawar ita kanta hukumar birnin tarayya Abuja wajen samar da wani tsari wanda zai ba da damar a yi rijistar waɗansu muhimman gurare da mutane suke zuwa suna zama, wanda da an yi fara tun farko zai zama wata hanya ce da za a iya tace kowane bako, kuma zai zama ana da sanin bayanai na alakar daga ina ya to, kuma za a iya wato kallon wannan a yi sharhi, a yi rubutu akan cewar wanne irin sa ido ya kamata a yi akan shi da mu'amalar shi da sana'ar da yake, da kuma can amfani da jami'an tsaro na masu farin kaya su sa ido akan asalin shi da inda ya fito da irin mu'amalar da yake da kuma suwa yake mu'amala da su.
To wannan amma wannan
Sannan abu na huɗu, su waɗannan 'yan ta'adda ai ba zane suke da shi ba. Saboda haka sun huda sun ga jini. Huda su ga jini shine sun ɗauka ɗaya, sun ɗauka biyu, sun ɗauka uku, sun yanka kuɗaɗen da suka ga dama an ba su.
Ba a taɓa samu waɗanda aka ce yau ga waɗanda suke aikata waɗannan laifi an ɗauki matakan da suka kamata a kansu ba. To duba da wannan ya nuna cewar wato su waɗannan jami'an tsaron da duk kake lissafawa a Buhari da sauran gurare sun zama mushen gizaka, saboda sun zama zakin roba. Saboda an ba zakin roba ba, ai bai kamata a ce irin waɗannan abubuwan da yawan waɗannan jami'an tsaron da ake da su, in har suna da kayan aiki kuma suna da ƙwarewa da gogewa da ta kamata, bai kamata a ce waɗannan abubuwan suna faruwa a yankunan da suke rayuwa, musamman ma har an taɓa zuwa an taɓa kai hari a ɗaya daga cikin manya-manyan shingaye na shiga ɗaya daga cikin waɗannan barikokin. Watakila ma har ana hasashen a wannan lokacin har wasu daga cikin jami'an tsaron an ɗauke su, wanda har yanzu ba mu samu tabbacin bayanin ko samun ƙaryato shi daga hukumomin tsaro ba.
To amma Dokta, yanzu idan muka duba yadda abin ke tada hankalin mutanen birnin Abuja. A kwanan nan lokacin da headquarter rundunar tsaron Najeriya ta yi taron manema labarai, shi General Buba ya yi bayanin cewar sun samu nasarar karya lagon wani tawaga ko kuma syndicate na 'yan ta'adda masu tsaron ra'ayi a nan Buhari ɗin.
Sarƙa. Sarkar mu'amala.
Yawwa, da kuma Tafa. To kaga idan mutum ya duba irin wannan abun, tunda an samu nasarar karya lagonsu, jim kaɗan kuma bayan wannan taron manema labaran ne wannan abin da ya faru a Buhari ya faru. Yanzu a iya cewar wannan abin da ke faruwa 'yan bindiga ne ko kuma dai masu tsatsauran ra'ayin da yake cewa sun karya lagonsu ne?
Ka san labari daban, aiki daban. Jami'an tsaron Najeriya ai sun sha fitowa suna faɗar cewar sun kashe 'yan ta'adda mutum 150, musamman masu amfani da jiragen sama, sojojin sama kenan. To wannan bai zo mun da mamaki ba, saboda kullum nakan yi tambaya kuma wacce har yanzu ban taɓa samun amsa daga hukumomin tsaro ko jami'an tsaro ba. Ta yaya da jirgin sama kuka iya ƙirga mutane 150? Ina gawawwakin mutum 150? Ayan kun kashe, ai sai ku nuna mana mu gani. Ai ba labari ake yi ba. So idan ka zo ka ce ka karya lagon masu aikata laifi, kuma ba a daina aikata laifin ba, kuma laifin ma yana ƙara rikida, yana fito da waɗansu halaye da waɗansu ɗabi'u sababbi waɗanda da can ba ma a san da su ba. To shin za mu gasgata ka ne da labarin da ka ba da? Kamar yadda wato a ilimin psychology ake magana cewar zance yana ɗaukar maɗabaka, yana ɗaukar wato madogara ne guda biyu. Ko dai zancen ya zama na gaskiya ko ya zama na ƙarya. Idan zancen ya yi alaƙa da abin da za a iya samun matokarar da zai iya tsayawa ƙarƙashin gaskiya, sai ya tabbata. In zancen ya dogara akan abin da zai tsaya da alaƙa da matokarar da ta saba wa gaskiya, sai ya zama ƙarya. Saboda haka Larabawa suna cewa a wannan fanni, alkalamu ya tamilu sidiq aw al-kadhib. In kana mutabiqan lis-sidiq fa huwa sidiq, wa in kana mutabiqan lil-kadhib fa huwa kadhib. Wannan bayani ne, sharhi ne na ilimin psychology da kuma abin da ake cewa wato social behavior, ma'ana wato a rayuwa ta ɗabi'a ta ɗan adam, wanda wani ɗaya daga cikin ɓangarori ne waɗanda nake da ƙwarewa da gogewa a kansu bisa horo da na samu ta wasu gurare.
Halayyar ɗan adam na. To
To kaga duba da wannan, kaga labarin da shi Janar Buba yake ba wa al'umma daban, kuma mun ji shi ta kafafen yaɗa labarai, kuma mun girma General Buba da bayanan shi, saboda shi ya faɗe su ne a matsayin kakaki na jami'an tsaro, kuma ya faɗa abin da ya faɗa. To amma a aikace abin da muka gani da shi muke aiki, cewar wancan zance na Janar Buba zance ne irin waɗanda za mu kira, wanda za mu kira shi shafa labari shuni.
Doctor, za ka ji doctor, doctor, a za mu doctor, akwai kuskure a kai.
Saboda ai bai karya
Ai ni da kaina yana daga cikin 'yan jaridun da suke zuwa wannan taron manema labaran. Akwai abin da ya kira classified video clips wanda sojan suna nuna mana.
Na'am.
Gashi nan inda aka yi dan yanzu jiragen yaƙin suna da video clips wanda suna kai yaƙin kuma suna ɗaukar hoto abin da ke faruwa.
Eh, sosai.
To ni na sha ganin suna nuna irin abubuwan da suke din. Kamar da abin da kai baka samu daman ganin sa ba ne. So da ina ga ba lalle gaskiya kamar kuskure ne kace shafa labari shi ne.
A'a, to ai abin da ya sa
Saboda mu muna ganin bidiyon abin da ake kuma ga gawakin da sauransu.
eh eh
Da only thing da kullum ba a nuna wa sauran mutane gama gari ne hakan nan. To shikenan, yanzu bari mu dawo kan magana abin nan na Buhari. Yan bindigan nan, kana ganin a kalma ɗaya ko biyu, kana ganin yan bindiga ne ko kuma masu tsoron ra'ayi ne?
A ba masu tsatsauran ra'ayi ba ne.
'Yan bindiga ne.
'Yan bindiga ne.
To.
Saboda ai irin ɗabi'un da 'yan bindiga suke amfani da su a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da sauransu, su ma irin suke amfani da su. Kaga babu bambanci.
To yanzu suna
Illa dai suna da mu'amala ta yi tare wajen watakila aran makamai, ko kuma ɓoye juna, ko kuma bayar da bayanan sirri a tsakanin juna, ko kuma yin amfani da waɗansu dabaru domin ƙara ingiza gwamnati da tura ta jikin bango, domin al'umma su gaza ganin irin abubuwan da take yi, kamar yadda ka yi bayani cewa akwai waɗansu abubuwa wanda ka gansu a aikace sojoji sun bayyana da su, sun nuna su. Kuma kamar yadda na sha faɗa, yi tabbas ana tafiya a ce ana kai hari, ana ɗaukar hoto, tun da ai inda ake yaƙi ana tafiya da 'yan jaridu, kuma 'yan jaridun nan su ma suna ɗaukar hoto, sannan akwai ƙwararru a cikin sojojin kansu, sannan kuma a cikin bindigogin ma akwai bindigogin da suna harbi suna ɗaukar hotuna. Duk na san da wannan. To amma magana ta sau da yawa shi abin da ɗan adam yake son ya gani shine ya ga abin wanda zai zama bayyananne. Misali, in ka ce ka kashe mutum 150, ya kamata ka kawo gawa 150 ko guda 120, watakila sauran a ce sun ratattake, ba lalle ne an samu
su. Kai ka san sha'anin masu kwakwazon haƙƙin bil'adama nan da sauransu, shi ke duma mabar wannan. Idan muka duba wannan batu na Bwari, kamar iyalan Alhaji Mansur an ce suna neman naira miliyan 60 ne kafin su kuma shi yaransa.
Sun ƙara yanzu.
Naira miliyan 700. Amma kafin a zo nan gabar, akwai wani tsohon ministan tarayyar Najeriya wanda ya taka rawa wurin ganin ya sa wani daga cikin aminansa za su biya wannan kuɗin.
Dubu miliyan 50.
Eh.
Malam Isa Ali Pantami.
Na shi ne ko?
Shi ne.
To bayan da suka ji wannan maganar ne kuma suka ce to sun mai da abin ya zama naira miliyan 700. Sannan shi kuma wancan mutumin na Kau, shi ma na je gidansa na marjaje. Ya ga min cewar shi ana buƙatar naira miliyan 20 ne a wurinsa kafin ya karɓo iyalansa. Wato an shiga ne cikin halin tsaka mai wuya. Yanzu kai kana goyon bayan da kuɗin fansa?
Ai ni ba zan taɓa ba da goyon bayan a bayar da kuɗin fansa.
To ya za a ceto mutanen nan?
Hanyoyin da za a ceto mutane, hukumomin tsaro sun sani. Kamar yadda kullum suka sha faɗa cewa suna da kayan aiki, suna da ƙwarewa, suna da gogewa, kuma wanda ni ganau ne ba jiyau ba kuma shaida ne. Kuma na sha faɗa cewar Najeriya tana da ƙwararrun gogaggun sojojin da sauran jami'an tsaro, saboda ai sun yi a Sierra Leone, an ga rawar da suka taka.
A yanzu dai mu dawo gidan zaka ne. Misali, ya za a kuɓutar da mutanen nan tunda baka so a kai kuɗin fansa?
To hanyoyin suna da yawa, amma bari in faɗi guda huɗu kacal. Hanya ta farko ita ce a yi amfani da tsarin manufofi na sadarwa, kamar yadda shi wancan minista ya yi magana, domin gano inda waɗannan 'yan ta'adda suke da kuma ɗaukar matakin da ya kamata a kansu. Abu na biyu shine akwai hanyar abin da ake cewa wato a yi amfani da tattaro bayanan sirri. Duk da yake su kansu 'yan ta'addan suna da hanyoyin da suke samun bayanan sirri, kuma jami'an tsaro su ma suna da hanyoyin da suke samun bayanan sirri. Saboda haka shugabannin tsaro su ji tsoron Allah da sauran shugabanni, a fito a yi abin da ya kamata, ba wai akan waɗannan da aka sata wanda yake da wanda zai ba da miliyan 50 ba, har wanda bai da naira 50 shi ma a yi abin bai ɗaya. Wannan zai sa Allah ya tausaya wa bayan shi, a samu hanyar maslaha. Wataƙila kuma su waɗanda suke riƙe da waɗannan mutanen suna da waɗansu ƙorafe-ƙorafe, sai hukumomi su duba hanyoyin da za a duba alfarmar waɗannan mutanen da suke riƙe da su, kasu ci zarafinsu, kasu halaka su, tun daga har sun halaka yarinya guda ɗaya. To a sami yadda aka yi.
Guda biyu har daga baya.
Sun ƙara halaka guda ɗaya kenan. To saboda haka ga za a samu To za a samu hanyar yadda za a yi a dawo kan hanya, maimakon a bari waɗannan bayan Allah su salwanta, waɗanda masu rauni ne ba su da yadda za su yi, domin da suna da yadda za su yi da sun kuɓutar da kansu.
uku suka halaka. Akwai masu bin diddigin al'amura da ke cewar akwai buƙatan a yi amfani da waɗannan na'urorin zamani da kake magana kai a fahimci na suke, sannan a afka musu kura zai kai halaka kowa da kowa ne. Abin da ke cewa damage.
Saboda A yi abin da zai dakatar da ci gaba da akwai matsala.
A ko haka nan Kana gobe haka?
Eh to, yin hakan na iya zama maslaha, saboda ai idan ciwo ya zauna a jikinka, sai aka ce in aka yanke hannunka ciwon zai dai warke, idan kuma aka bar hannun to ciwon zai ci gaba da ci har ya cinye rabin jiki. To kaga ai gara tun da wuri a yi abin da za a datsa hannun, in an datse shi kenan ka haƙura sai ka amfani da ɗaya hannun. Wannan ita ce, ita ma hikima ce.
Kuma amma baka jin cewar doctor, idan za a yi haka din, Ya kamata a duba rai, musamman ran ɗan adam da wanda bai ji ba bai gani ba, kuma ga su mata da ƙananan yara ne a hannunsu.
To ai a lokacin da ake ƙoƙarin yin wannan kuma ana duba yawan al'ummun da suke cutuwa yanzu da waɗanda suke iya cutuwa a nan gaba. Kuma na tabbatar da cewar shi Ubangiji yana da hanyoyi waɗanda yake bi yana tausayawa bayan shi. Saboda haka watakila a lokacin da aka samu aka tara ƙwararru tsakanin su jami'an tsaro da sauran masana waɗannan gurare, za a iya samun waɗansu dabaru wanda za a iya amfani da su, ba lalle sai an kai ga wato a ƙoƙarin da za a tafi da niyyar cewar za a yi wannan shi collateral damage, ana iya a cikin ƙoƙarin hakan kuma sai Allah ya kuɓutar da waɗansu, saboda ai an sha samun irin haka nan. Jami'an tsaron Najeriya sun sha yin yunƙuri a jihohi da dama da ɓangarori da dama yayin da suka yi ƙoƙarin kuɓutar da waɗansu waɗanda aka yi garkuwa da su ko suke hannun masu aikata laifi. Su a wannan yanayin ba ma su san da waɗannan mutanen ba, amma za su je su kai hari, ya zama su waɗannan mahara su ga abin da ya fi ƙarfinsu, su tsere, su sheƙa, su ranta ina kare, a samu damar da za a iya amfani da ita kuma a cetar da waɗannan al'umma.
Idan muka duba ma'aikatar gwamnatin birnin tarayyar Najeriya, jiya ministan Abuja Barista Nyesom Wike ya yi taron gaggawa na tsaro da gaba ɗaya manyan kusoshin tsaron na sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, 'yan sanda, DSS da sauransu.
Da jami'an tsaro.
A dab da ƙarshen shekarar da ta gabata ne kuma ministan Abuja da ya gabata, Malam Muhammad Musa Bello, ya fidda kuɗaɗe masu yawan gaske domin harkan wannan tsaron. Abu kusan na ƙarshe da za a yi kafin ya kammala gwamnatinsa, ina ga an ware kusan sama da naira miliyan 500 wanda aka sa a cikin harkar tsaron nan. Amma ku a matsayin ku na masana tsaro, kuna ganin tasirin waɗannan maɗuɗin kuɗaɗe da aka kashe?
To ai in ana ganin tasirinsu, abubuwa ne ya kamata a samu guda shida. Na farko, ya kamata a ce akwai ƙwararan na'urori a ko lungu da saƙo na birnin tarayya Abuja waɗanda suke iya ɗaukar hoto da kuma ɗaukar hoto mai motsi na bidiyo da sauran bayanai na duk wanda yake aikata wani motsi ko ina yake. Na biyu, ya kamata a ce waɗannan kuɗaɗe an yi amfani da su wajen samar da wani tsari wanda zai iya tantance aƙalla kashi 50 ko 60 ko 65 ko 55 ko 70 cikin 100 na mazauna birnin tarayya Abuja, wanda zai zama kowa ana da bayanan hoton shi, ana da bayanan yanayin jinin shi, ana da bayanan daga ina ya fito, ana da bayanai na lambar shi ta shida zama ɗan ƙasa da sauran bayanai, muhimman bayanai, ya zama akwai wani guri wanda ake iya tace da tara irin waɗannan bayanan yadda aikata laifuka in mutum ya aikata zai zama ya samu sauƙi. Na uku, ya kamata a ce duk motoci da ababen hawa da ake amfani da su, waɗannan kuɗaɗe da aka ce maƙudai an kashe sun samar da wani tsari wanda zai ba wa gwamnatin birnin tarayya Abuja damar ta iya gane dukkanin ababen hawa da kuma wanda suka mallake su da kuma inda suke kwana da inda suke zaune da kuma dalilan da waɗannan ababen hawa suke kai komo. Sannan na huɗu, da ya kamata a ce zuwa yanzu wato ma'aikatar babban birnin tarayya Abuja ta samar da wani tsari na tsaro na cikin gida bayan jami'an tsaron gwamnatin tarayya da ake da su, 'yan sanda da DSS da sauransu, wanda zai zama an samu wani tsarin mu'amala na 'yan sa kai. Zan iya baka misali da cewar ina sauraron wani rahoto a cikin waɗannan kwanakin, nake ganin cewar wato 'yan sa kai masu sa kansu wanda ake cewa Civilian JTF na birnin tarayya Abuja suka fito, shugaban kwamandan sai fito yana korafi da cewar suna son su kai, sun san inda duk masu aikata laifukan nan suke, kuma suna son su je su auka musu. In sun tafi da 'yan sanda, sai 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro sai su gudu su ba su. Su kuma sai su lura da cewar makamai da suke hannun waɗannan 'yan ta'adda ba za su iya tunkarar su ba, amma duk da haka za su yi ta maza da amfani da waɗansu dabaru na dabaru makamantan wanda za ka iya kira kamar wato asirai, su iya afkawa su kori waɗannan 'yan ta'adda. Kuma ya kamata da irin waɗannan kuɗaɗen a ce wanda shi wato tsohon minista.
Eh, A lokacin mun gani an siya wa 'yan sanda da wa soji motoci.
Ai ba motocin ne ka to da aka saya wa aiki ina suke? Sun hana abubuwa daga tafiyar shi wannan minista zuwa yanzu. Matsalolin tsaro a birnin tarayya Abuja duk bayan awa ɗaya biyu, duk bayan kwana ɗaya, duk bayan sati guda, duk bayan wata guda ƙara faɗi suke.
Doktor, tun da kai maganan na'urar zamani, gaskiya kusan kowa ma na wannan magana cewa ya kamata a ce tsaron ya koma hanyar zamani ne, ba hanyar tukin tsaye da ake yanzu ba. Akwai wani abu da na gani a America, a birnin San Diego. A lokacin na je wani course ne. To mun je wani gidan cin abinci, to sai muka yi dare kusan ƙarfe 1 dare lokacin za mu dawo hotel ɗinmu.
To akwai wani wuri, ban san ko gini menene bane dai. Amma akwai wani layi da aka ja, wani farin layi da aka ja aka zagaye ginin da shi. To a hanyar mu na dawowa sai na ɗan yi kuskure.
Sai ka tsallaka layin.
Sai na shiga eh, wannan Wallahi sai na ga wuta ta ko ina kurin ya ɗauke mu, ba na ganin ko ina ma. Ga karnuka, karnuka kuma sai haushi suke, karnuka kuma ba sa kusa da ni, ba ma san inda suke ba.
Amma haushin su ya sa maka razani.
Eh. Har a guje na bar wannan wurin. To sai daga baya aka cewa ai wannan jan, wannan farin fentin da aka sa, kana crossing ɗinsa kana cikin damuwa, inda kuma ka ƙara advancing ciki, Allah kaɗai ya san abin da zai faru.
Ƙarshen ta a buɗe maka wuta.
Domin wuta ne na gani mai haske sosai ta ko ina kurin ya ba na maganin ko ina. Sai da na bar cikin wannan layin tukunna na dawo cikin hayyaci Sannan kuma ido na ya dinga hawaye a lokacin.
Sannan sai fitila ta mutu.
To sai wani ke cewar Najeriya ko kuma birnin Abuja ma misali, kuɗaɗen da ake da su sun kai a yi irin wannan ko fiye da wannan ma.
Kuma wato wani abu da nake son ka sani kuma al'umma ta sani shine shi fa matsalar tsaron nan hannu da yawa ne maganin ƙazamar wuya, ƙazamar miya, kuma hannu ɗaya fa baya ɗaukar jinka. Sannan duka ko ina a zo su hukumomin tsaro su canza mu'amalar da suke da sauran al'umma.
Idan na ga kaman kwanan nan a Kaduna za ku Security Trust Fund.
Domin ana zaman mage da bera. Yawwa, ana zaman mage da bera, ana zaman doya da manja, ana zaman akuya da damisa ko da kura. Ka san zama ne wanda yake na ɗarɗar. Saboda haka ya kamata dole ne ma'aikatar birnin tarayya Abuja da su mazauna birnin tarayya Abuja, kamar yadda na ga cewar yanzu sun yi ca akan gwamnatin birnin tarayya Abuja, to ya kamata kuma su yi ca akan su. Su duba su gani, kowa ya duba wace irin rawa zai iya takawa domin ganin cewar an kai ga gaci. Misali yanzu a layi, in aka samu wani mai wadata ya sanya wannan na'ura wacce take iya ɗaukar hoto a tsawon layin a dukkanin unguwar Wuse, duk layi kowanne a samu mutum ɗaya ya sa, a unguwar Kado haka, a unguwar Kubwa haka.
Amma Dokta, ai ba na In za ka iya tunawa, kamar tsohon ministan birnin Abuja, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ai sun saka wannan CCTV a cikin biranen Abuja gaba ɗaya. Suna aiki ne ko kuma yake faruwa ne?
Ai wannan wani abu ne wanda yake har yanzu muna jiran kwamitin bincike da aka sa ya bincika ya aka yi da waɗannan na'urori. Ai ba ko ina aka sanya su ba. Kuma ko da aka sanya su, ina ƙalubalantar gwamnati da ta fito ta faɗi abubuwa guda 11 na tasiri da wannan sawa suka yi. Sannan kuma ana da tuhumar cewar ba ma ingantattun na'urori ne aka yi amfani da su ba. Sannan kuma an sanya su a gurare waɗanda suke kusan bayyanannu, waɗanda da 'yan bola-bola da sauran barayi na yau da gobe suna ma iya bin su su karkatse. Wanda ina mai tabbatar maka da cewar hatta wasu sasanni na gurare waɗanda suke masu matuƙar tasiri wanda za a iya kiransu da sensitive places, waɗannan na'urori waɗanda ake magana ba su aiki. Ba na son faɗi guraren, amma dai su hukumomin tsaro da kuma jami'an gwamnatin birnin tarayya Abuja da kuma jami'an da suke zaune a waɗannan gurare sun san abin da nake magana, kuma sun san abin da nake kira da kuma ƙoƙarin ganin cewar ya kamata an sauka daga layi, a yi ƙoƙari a dawo kan layi, domin dawowa kan layi shine zai zaunar da birnin tarayya Abuja lafiya, kuma shine zai jefa tsoro ga waɗannan masu aikata laifuka. Amma ita birnin tarayya Abuja ne da take sau da yawa take kama masu babura da masu keke a daidaita sahu da kuma masu sana'a bola-bola, wanda kullum ina faɗa sama da kashi 96 cikin 100 nasu za ka samu cewar wani an kashe mai uwa, an kashe mai uba, an kashe mai dangi gaba ɗaya, sauran shi kaɗai ya samu ya sayar da gona ya to ya sayi babur domin ya samu wa kanshi sana'a. Kaga ya kamata ka yi wa kanka tambaya huɗu: wane ne mai babur ɗin nan? Daga ina ya fito? Me ya kawo shi birnin tarayya Abuja? In na karɓe babur ɗin nan, na narkar da babur ɗin, shi kuma wanne mafita na samun mishi? Kuma su waye a ƙarƙashin shi waɗanda yake suke samun fa'ida? To tun da haka ne, yaya zan yi in canza wannan ɗabi'a tashi da nake zargin yana aikata laifi, in mayar da shi wanda na sani? Ma'ana wato ai abin da ake cewa converting crimes into an IGR, ma'ana wato ai amfani da su waɗannan da ake magana 'yan adaidaita sahu da masu haya da babura da kuma 'yan bola-bola da 'yan waɗanda ake cewa masu sana'ar scrap metal, wanda dukkaninsu za ka iya juya ɗabi'arsu ta rashin kirki, kai amfani da ita ta hanyar da za su samu maka abubuwa guda huɗu: su samu ma surveillance, su maka surveillance, su maka generating intelligence, sannan su baka intelligence generating revenue, sannan kuma ka samar da employment, ma'ana to ka ɗauke su su zama ma'aikata.
Doctor, To, Doctor, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, na gode.
Duka duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin na Kukan Kurciya Da muka tattauna kan sha'anin batun tsaro a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, tare da masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso. Muna ƙara godiya, Dr., da samun lokaci
Na gode da damar da aka bani.
A madadin baki ɗayan abokan aiki, sunana Hassan Mai na kaina da na jagoranci shirin ke sallama da ku. Assalamu alaikum.